لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu da biye da mu ta cikin wannan shiri namu na tarihin annabawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, a darasinmu na 25 da ya gabata mun yi bayani akan Annabi Nuhu, ko muna tsakar bayani akan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam muka dakata. Annabi Nuhu mun ce Allah ya ambace shi sau 43 a cikin Alkur'ani, a cikin surori guda 28. Kuma Annabi Nuhu shi ne farko daga cikin manzanni annabawa waɗanda aka aika zuwa ga mutanen da suka kangare. To muna bayanin yadda ta kwashe da al'ummansa a cikin Suratu Hud daga aya ta 25 zuwa aya ta 49. Sai cikin Suratul Anbiya Allah ta'ala nan ma ya yi bayanin Annabi Nuhu. Yace wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu. Hakanan Annabi Nuhu ya kira mu lokacin da ya nemi agaji da taimako akan mutanensa da suka kangare. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsawa Annabi Nuhu wannan kira nasa. Fanajjainahu wa ahlahu min al-karbil azim, muka tseratar da shi da shi da al'ummarsa daga wannan baƙin ciki wanda yake mai girma, shine halaka mutane ta hanyar wannan ruwa na dufanu da aka yi musu. Allah ta'ala ce wa nasarnahu, muka taimaki Annabi Nuhu min alqaumin ladhina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suka ƙaryata da ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'in. Allah ce lalle sun tabbata mutane ne wato mugaye, miyagu ne, miyagun mutane ne. Fa aghraqnahum ajma'in, dan haka muka nutsar da su a cikin ruwa baki ɗayansu. Suratul Anbiya aya ta 76 zuwa ta 77. Haka a cikin Suratul Mu'minun Allah ta'ala nan ma ya ce wa laqad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun tura Annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa, don ya musu wa'azi, ya tunatar da su, ya gargaɗe su, ya shiryar da su, ya nuna musu hanya madaidaiciya. Faƙala ya ce ya qaumi ibudullah, ya ku mutane ku bauta wa Allah, ya ku mutane na ku bauta wa Allah. Wannan shine abin da annabawa suke gaya wa mutanensu, ku bauta wa Allah, ba ku bauta mana ba, ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku ƙaunaci Allah, ku girmama Allah, ku yi kwaɗayin rahamar Allah, kuma ku tsoraci, ku kiyayi azabar Allah. Wannan shine abin da Annabi Nuhu ya karantar da mutane, ba cayi a bashi kuɗi ba, ko a bashi rabano, ko a bashi kaza, ko a ɗora shi mai mulki, ko a jefa ma ƙuri'a. A'a, ibudullah, ubudullah, ku bauta wa Allah. Afala tattaqun, ya ce wai ku yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, abin da kuke aikatawa na laifuffuka ku daina mana, me amfaninsa? Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai waɗanda suka kafirta suka ba da baya daga cikin mutanensa suka ce ma hadha illa basharun mislukum, wannan ba kowa ba ne face mutum ne kwatankwacinku, ai mutum ne kama kowa. To me laifinsa dan ya zama mutum? Kuma yanzu da za a aiko mala'ika a ce shi ne annabi da shi za a yi koyi, sai jama'a su ce ya za a turo mana annabi alhalin an san mu mutane ne, shi yana da juriya, baya aure, baya ci, baya sha. Da mutane sai su ce ai an turo musu mala'ika, ba za su iya koyi da mala'ika ba. Kuma an turo mutum, kun ce dan me yasa aka turo mutum? To.
To ma in haka ne ma an turo mutum ɗin, me laifi dan an turo mutum? Ko abin da kuke bauta ma ai bai kai mutum ɗin daraja ba. Mutum zai sassaƙa abu da itace, ya sassaƙa abu da hannunsa, kuma ya zo yana bauta masa. Me yafi wannan wauta? In kun ce ba za ku bi mutum ba, don me kuke bin duwatsu da hoge da itace da sauran ƙarafa marasa amfani? Yuridu an ya tafaddala alaikum, kawai yana so ne ya ɗaukaka, ya samu daraja, a ce shine babba ya fi ku, so yake kawai zama shugaba. To kaga matsalarsu su ta shugabanci ce, su ba sa son a ce wani ya fi su. Don haka suke ga kamar Annabi Nuhu da ya zo yana wa'azi kamar yana neman daraja ne da ɗaukaka, a ce shine babba a gari. Su zaton da suka yi, tsammanin da suka yi, lissafin da suka yi, ko ciwon su kenan. Dama ko akwai irin jarabtar da ake masa. Akwai wanda aka jarabce shi da ciwon shugabanci, wani da ciwon kuɗi, wani da ciwon mata, wani da ciwon son ɗaukaka. Kowa akwai irin jarabar da aka yi masa. Da aka ne Malam Ibn Qayyim yake cewa tushen saɓon Allah abu uku ne. Na farko, at-ta'alluqu bi ghairillah. Mutukan mutum ya rataya ko ya jingina ko ya dogara ko ya fake da wani Allah, yana ganin tasirin wani Allah wajen cinsa da shansa da tufafinsa da suturarsa da maganinsa da tsoronsa da zaman lafiyarsa da rayuwarsa da mutuwarsa da hasararsa da nakasarsa, duk yana jingina ma wani Allah. To wannan shine asalin saɓon Allah. Sannan na biyu ce ta'atul quwwa al-ghadabiyya, mutum ya dinga biye wa fushi. Inda zaka biye wa fushi to shikenan ka halaka. Ta'atul quwwa ash-shahwaniyya. Na uku, biye ma abin da zuciyarka take so ko take sha'awa ko take marmari. Da zaran mutum an jarabce shi da abu ukun nan, to ya samu usulul ma'asi, ma'ana dukkan sabo ga baki ɗaya daga wannan tushen abubuwan guda uku yake fitowa. At-ta'alluqu bi ghairillah, ta'atul quwwa ash-shahwaniyya da ta'atul quwwa al-ghadabiyya. Da zaran mutum an jarabce shi da waɗannan, to komai zai iya aikatawa na sabo, dangogin sabo duka, manyansu da ƙanana, dukkansu suna haifuwa ne, suna wato faruwa ne, ko suna yin rassa ne, ko suna yin tsatso ne daga waɗannan tushen laifuffuka guda uku. Da haka kun ga mutanen Annabi Nuhu an jarabce su da ɗaya daga cikin wannan ciwon, shine wato suna ganin dan me za a aiko musu mutum, kuma dan me annabi zai zo, wato yuridu an ya tafaddala alaikum, yana so ya fi ku daraja, yana so ya samu ɗaukaka a kanku. To me laifinsa ya samu ɗaukaka a kanku? Walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan. Suka ce da Allah ya ga dama ai mala'iku zai saukar, ba sai ya turo mutum ba, sai ya turo mala'ika ya zama shine manzo. Ma sami ina bi hadha, mu ba mu taɓa jin wannan karantarwar da wannan wa'azin da wannan ilmantarwa ba fi aba'inal awwalina, cikin iyayenmu da suka gabata. Wannan shine hujjar duk wanda ya gaza, duk wanda ya kasa sai ya ce shi ba haka iyayensa ko kakanninsa ko danginsa ko ƴan uwansa ko ba haka ya gada ba. Wannan ko ba hujja ba ce a shari'ar musulunci. Hujja Allah ya ce, annabi ya ce. Amma iyayenka za su iya zama akan daidai, za su iya zama ba akan daidai ba. So da in ka ce lalle sai abin da iyayenka suke yi za ka yi, to su ma da iyayenka sun faɗi haka lokacin da ake maguzanci, ai kaga da ba za a bar maguzanci a koma musulunci ba, kuma da ba za a yi karatu a cikin musulunci a gane hukunce-hukunce ba. So da haka wannan ba hujja ba ce, ba dalili ba ne mutum ya ce ai ni haka na samu iyayena ko na samu. In ka samu iyayenka akan abin kirki, fa marhaban fa madalla. Amma in ka samu ana kuskure kuma kaga ya saba nasi da dalili da abin da magabata suka rayu a kai, ba laifi a kawo gyara, domin su ba ma'asumai ba ne. In huwa illa rajulun bihi jinna, suka ce wannan bai zama face mutum ne wanda akwai nau'in hauka tare da shi. Wato a can sun tuhume shi da cewa yuridu an ya tafaddala alaikum, sannan kuma a ƙarshe suka zo suna dangana shi da cewa ma ko ma akwai dangin hauka da taɓuwar kai da motsuwar kai tare da shi, wanda wannan ba tuhuma ce mara dalili. Ya wanda ya fi ku daraja, ya fi ku kima, ya fi ku mutunci, ya fi ku girma, ya fi ku ɗaukaka, ya fi ku martaba, ya fi ku isa, ku da kanku kun yadda, sannan daga ba ku zo ku ce wa yana da hauka. Ai wannan alamomin hauka ma babu ko ɗaya tare da annabin Allah. Ma'ana ma ya fi kowa hankali. Wannan shine akastawa, wanda ya fi kowa hankali a ce masa mahaukaci.
Wanda ya fi kowa daraja a ce masa makaskanci. Wato an juya sikelin ma'aunin daidai ya koma ba daidai ba, wanda wannan shi ake kira amfani da midiya ko kafafen yaɗa labarai wajen canza abin da yake daidai a dinga kallonsa ba daidai ba. Yanzu wanda bai sani ba in ya ji daga cikin mabiyansu sai ya ɗauka da gaske suke. An ce in huwa illa rajulun bihi jinna, wato akwai wani nau'i na taɓuwar kai, fatarabbasu bihi hatta hin, ku ɗan jira za ku ga abin da zai bayyana. Dama mahaukaci in ya bayyana ai tsawa wani lokaci ne haukan zai tubure, in ya tubure to shikenan kuma sai haukan ya bayyana ga kowa. Amma wai su masu hankali su ne suka gano cewa akwai hauka tare da shi. Qala rabbin surni bima kazzabun, yace ya Allah ka taimake ni bisa ƙaryata ni da suka yi. To annabi yayi haƙuri, yayi wa'azi, ya karantar, ya jure, yayi wa'azi da rana, yayi da daddare, yayi da yamma, yayi da safe, yayi a fili, yayi a ɓoye, ya tara su, ya bi ɗaiɗaiku, amma duk da wannan suka ƙaryata shi. To me zai ce? Rabbin surni bima kazzabun, rabbi inni maghlubun fantasir. Wani guri ya ce Allah an rinjaye ni don haka ka ɗauki fansa. Nan kuma ya ce rabbin surni bima kazzabun. Allah ce fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu. Allah ya masa wahayi ya sanantar da shi anisna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, ka je ka ƙera jirgin ruwa akan idanmu muna kallon yadda za ka yi, ana yi ana gyara maka, ana nuna maka ga yadda za a yi. Wa wahayina, ko muna maka wahayi, jona kaza da kaza, shafa kaza, toshe kaza, har dai a samu jirgin ruwa, wanda wannan shine ainihin sana'a da fasaha ta wato ƙera jirgin ruwa. Faiza ja'a amruna, idan al'amarinmu ko umarninmu ya zo na za a halaka waɗannan mutane, al'amarin Allah ya zo na cewa kowa zai gama yawo, kowa zai mutu, za a yi ruwan da ba fito, za a yi ruwan da ba tsira, za a yi ruwan da zai game sama da ƙasa ko ina. Wa farar tannuru, a tannuru shi zai fara kecewa da ruwa, wanda mun ce wani tanderu ne wanda ake yin gurasa ko ake yin wato suya ko ake gashi da shi. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, Allah ce ka shigar daga dukkan dangogi guda biyu, wato komai ka ɗauki biyu ka sa shi a jirgin ruwa. So da duk abin da yake kan tudu halaka shi za a yi. So don kada a rasa wannan irin wannan abin a rasa shi, sai aka ce kowane abu ya ɗau biyu, kuma suka dinga fitowa bibiyun suna hawa jirgin, zaki da zakanya, sa da saniya, raƙumi da raƙuma, akuya da ɗan akuya, rago da tinkiya, haka suka dinga zuwa bibi biyu suna hawa jirginsa, domin idan an gama ruwan komai ya halakan an sauke su, su kuma su ci gaba da yaɗuwa, su ci gaba da 'ya'ya, su ci gaba da wato kasancewa a cikin wannan wato duniya. Kun ga Allah da rahamarsa da jin kansa baya so nau'in abin da ɗan adam yake amfani da shi ko nau'in abin da ɗan adam yake morewa a ce an wayi gari wannan nau'in ya ƙare. Saboda haka Allah cikin rahamarsa, cikin jin kansa, cikin afuwarsa, cikin kirkinsa da alkhairinsa, yau annabi Nuhu wahayi cewa wato ya ɗauki komai biyu don kada dangogin abubuwan su ƙare. Wa ahalaka, ka kwashe dukkan iyalanka ma ka sa su a cikin jirgin nan, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda magana ta tabbata a kansa ta halakarwa, kamar matarsa da ɗansa, su suna cikin halakakku. Don haka ko da an ɗauke su ko da ba ɗauke su ba, su Allah ya riga wato ya yanke musu hukuncin wato halaka, saboda ba su ba annabi Nuhu ba. Illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu, Allah ce kada ka tattauna da ni, kada ka yi magana da ni dangane ga waɗanda suke sun zalunci kansu. Innahum mughraquna, su waɗannan gaba ɗayansu Allah zai halaka su, gaba ɗayansu Allah ta'ala wato zai nutsar da su a cikin ruwa. Da haka an gaya annabi Nuhu abin da zai yi, an gaya masa ayyuka guda huɗu a cikin wannan aya. Isna'il fulka bi a'yunina wa hayna, ka aikata jirgin ruwa, shine aiki na farko. Sannan aka ce na biyu, ka ɗauki dukkan dangogi na dabbobi waɗanda suke bibi bibi, mace da namiji, mace da namiji. Na uku, ka kwashe iyalanka gabaki ɗaya ka sa su a cikin wannan jirgin ruwa, sai wanda halaka ta tabbata a kansa Shine daga cikin iyalan naka akwai matarka, akwai kuma ɗanka. Su waɗannan ba su bi ka ba, tunda ba su bi ka ba, ba su da tsira. Sannan abu na huɗu, aka nuna cewa kada ya tattauna da Allah cewa dan me aka halakar da wani ko wani ko wani. Allah ya ce wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Kada ka tattauna da ni wato dangane ga abin da ya shafi azzalumai, su waɗannan halakar da su za a yi. Haka waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da aka faɗa a wannan aya. Fa iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Allah ya ce idan kun daidaita, wato kowa ya shiga ya samu gurin zama a cikin wannan jirgi, to wato ki ɗin jirgin bismillahi majraha a waccan ayan, fa qul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin. To ku yi wa Allah godiya, ku ce mun yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tseratar da mu daga mutane waɗanda suke azzalumai. Wato a yi wa Allah godiya duk sanda aka kuɓuta daga wani abu da ake ganin halaka ne, Allah ya kuɓutar da kai, kuma halakarwa ce za a yi musu su waɗannan mutane waɗanda suke azzalumai. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan, kuma ka ce ya Allah ka saukar da ni masauki mai albarka. Wato idan jirgin ruwa ta fara tafiya, to kuma wato inda za ta tsaya ko birkinta, ka roƙi Allah ya saukar da kai a masauki mai albarka. Wa anta khairul munzilin, Allah kai ne mafi alkhairin masu saukarwa, da aka ka sauke mu lafiya, kamar yadda in za a yi tafiya ake cewa Allah ya sauke ku lafiya. To wannan addu'a ce ashe tun zamanin Annabi Nuhu ake yin ta. Qul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allah kai ne mafi alherin masu sauke jama'a, to ka sauke mu lafiya, kuma inda za ka sauke mu ya zama guri ne mai albarka. Inna fi zalika laayatin wa in kunna lamubtalin. Allah ya ce lalle a cikin wannan tseratar da Annabi Nuhu da halakar da mutanensa da raba iyalansa kashi biyu, wasu tsira wasu su halaka, da ɗaukan dabbobin nan a zuba su a jirgin ruwa, da yadda jirgin ruwan nan bai kife ba, bai nutse ba, bai kuma yi tambal-tambal ba, tare da wannan gayya da wannan tili na yawan jama'a da suke cikinsa, da dangin dabbobi iri-iri da suke cikinsa. Wannan ya isa aya da abin mamaki. Allah ya ce wa in kunna lamubtali, lalle mu ɗin nan masu wato gwada mutane ne, masu jarabtar mutane ne, wani ya ci jarabawa, wani ya faɗi, kowa da irin jarabawa kamar yadda muka gabatar yadda Allah yake jarabtar bayinsa. Wani da kuɗi aka jarabce shi, yana da kuɗi amma ya kasa sarrafa kuɗin yadda za su tseratar da shi duniya da lahira. Wani an jarabce shi da mata, ya kasa haƙuri. Wani an jarabce shi da mulki, gasan mulki, amma in ya ci mulkin kuma ba zai iya kwatanta adalci da gaskiya da amana ba. Wani da aikin gwamnati, wani da 'ya'ya, wani da mata, wani da makota, wani da iyaye, kowa da irin gwajin da aka masa. Wannan shine aya ta 23 zuwa aya ta 30 cikin suratul mu'minun. Nan ma aka ba da kissar Annabi Nuh alaihi salatu wassalamu. Dan sai cikin suratul shu'ara Allah ta'ala ce kazzabar qaumu nuhin al-mursalina. Lalle mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata wato manzannin Allah, tare da cewa ai ba dukkan manzannin Allah aka aika musu ba. Allah ta'ala bai ce kazzabar qaumu nuhin al-mursal ba, sai ce al-mursalina. Mursalina jam'i ne na mursal, mursal guda ɗaya, mursalina da yawa. To tare da cewa ai Annabi Nuhu shi kaɗai aka tura shi zuwa ga mutanensa, to amma sai Allah ce kazzabar qaumu nuhin al-mursalina, sun ƙaryata manzanni. Me yasa aka ce sun ƙaryata manzanni? Don wanda ya ƙaryata annabi ɗaya kamar ya ƙaryata dukkan annabawa ne. Shi yasa Allah ya ce sun ƙaryata annaba. Iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Lokacin da ɗan uwansu Annabi Nuhu ya tashi yana musu wa'azi, ya ce ya jama'a ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina aikata wannan taɓargaza da laifuffuka da ɓarna da kuke yi, ku ji tsoron Allah mana, ku yi abin da Allah ya ce ku yi, ku bar abin da Allah ya ce ku bari. Kuma cikin abin da Allah ya ce a yi da cikin abin da Allah ya ce a bari, babu wani abu mai tsanani ko mai wahala da ba za a iya ba. Allah bai sa mu abin da ba za mu iya ba, kuma sannan bai hana mu abin da ba za mu iya hannuwa ba. Duk abin da Allah ya ce a hannu za a iya hannuwa, abin da Allah ya ce a yi kuma za a iya yi. Saboda haka la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Inni lakum rasulun amin, ya ce ni gare ku jakada ne kuma amintacce. Ga jakadanci ga aminci, wanda dama su suke tabbatar da amana sifa ce Wacce dukkan wanda yake ɗauke da nauyin jama'a to dole a same shi da amana. In ko ba shi da amana to akwai babbar matsala. Shi yasa annabi ya ce inni lakum rasulun amin. Haƙiƙa ni jakadan Allah ne zuwa gare ku kuma ina da amana. To amana ita ce siffar da annabi ke cewa babu imani ga wanda ba shi da amana. Cikin siffofin munafikai uku kuma yake cewa daga cikin siffar munafiki akwai cin amana. Saboda haka cin amana siffa ce wacce take mummuna. Shi yasa Allah ya siffanta annabawansa da cewa dukkaninsu masu amana ne. Ce fattaqullah wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ni kuma ku min biyayya. Kun ga wato annabi bai ce a bauta masa ba, sai ce shi a bi shi. Ma'ana shi za a bi shi ne ya koya wa mutane yadda za su bauta wa Allah. Amma Allah kaɗai ƙwallin ƙwal tallin tal tilo gade bago, shi kaɗai ake bautawa, ba a haɗa shi da abokin tarayya a cikin cewa shi ya yi halitta, ko a cikin shi ya mallaki halitta, ko a cikin shi yake gudanar da halitta, ko a cikin shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, ko a cikin iliminsa, ko a cikin samuwarsa, ko a cikin wato sunayensa da siffofinsa subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajarin, lalle ni ban tambaye ku lada ba game da wannan wa'azi da nake muku. Ban ce a bani lada ba, ban ce a bani kuɗi ba, ban ce a taimake ni ba, babu rabano. Haka annabin Allah ya nuna musu ba ya zo ne don ya karɓi lada ko ya nemi taimako ko a biya shi albashi ko kuma a dinga karɓan kuɗi daga hannun waɗanda ake wa'azi ba. Kowa ya shina cewa wa'azi kyauta ake yinsa, sadaka ake yinsa. Ba mai wa'azi zai zo ya ce wa jama'a in kuna son ku ji wa'azina sai kun biya ni kaza duk wata ba, ko kuma in za a shiga wajen wa'azina sai an yanki tiket na shiga wajen wa'azi ba. Bal ma akan yanka mata tiket a je a ganta, amma ba za a ce an gayyato mai wa'azi kuma kuɗin shiga wurin kallonsa ko wurin saurarensa sai an biya kaza ba. Kun ga ashe kenan wa'azi tun zamanin da kyauta ake yin sa, har yau ma kyauta ake yin wa'azi. Da haka annabin Allah ya ce in ajriya illa ala rabbil alamin, ladana bai zamo ba face a wajen Allah wanda yake shine mahaliccin talikai. Fattaqullaha wa ati'un, ya ce ku ji tsoron Allah, ni kuma ku yi min biyayya. Saboda haka ni biyayya nake so ku yi min, shi kuma Allah ku bauta masa. Qalu, suka ce anu'minu laka wattaba'akal arzalun, yanzu ma yi imani da kai alhalin masu binka, sahabbanka masu goya maka baya ƙasƙantattu ne. Wato kullum ɗan adam abin da yake halaka shi jiji da kai, taƙama, fankama, nuna isa, kallon kafaɗa biyu, kallon hadarin kaji, ƙwambo da nuna taƙama, su suke halaka ɗan adam. Dan me zaka ce ma wani ƙasƙantacce? Ai baka san ƙasƙanci ta wace fuska ake samunsa ba. Ba wai kyau ko kuɗi ko mulki ko sarauta ko malanta shine kawai daraja ba. Akwai Allah yakan ba bayinsa wata daraja ta biyayya da ɗa'a da san Allah, yana da yawa san Allahnsu, girmama Allahnsu yana da yawa. Da haka Allah yake son su, yake girmama su. To kaga ashe kenan ba za a ce wa wani kaskantacce ba, musamman kuma wanda yake musulmi kuma yana bin Allah da manzansa. Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun, ce ba ni da sani ga da abin da suke aikatawa. Allah shine ya san matsayin kowa, ya san aikin kowa. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi darajar ku da girman ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun, ya ce hisabun su bai zama ba face a wajen Allah mahalicci na, da kun sani da ba za ku dinga rena jama'a kuna wulaƙanta su kuna tozarta su ba. Wa ma ana bi taridil mu'minin, ni ko ba zan fatattaki muminai ba, ba zan kori muminai dan ba kwa son su ba. Wanda suke cewa wa ma nara kattaba aka illal ladhina hum araziluna badiyar ra'ayi, ba ma ganin masu binka face wato kaskantattunmu kuma waɗanda ra'ayinsu a fili yake, ba su da tunani, ba su da lissafi, da an ce musu su yadda ba sa bincike sai su yadda. In ana illa nadhirun mubin, ni ban zama face mai gargaɗi ne ko mai bayyana gargaɗi, wanda ya gargaɗanta ko ya wa'aztu ko ya samu tunasarwa ya bi, to wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ne masa muwafaka ya samu haka. Qalu la illam tantahi ya Nuhu, Sai suka fara wato ƙoƙarin barazana da za ta tsorata Annabi Nuhu, suna ga kamar zai daina wa'azi. Qalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Suka ce in baka daina wannan wa'azin da wannan karantarwar da wannan gargaɗin da kake ba, lalle za ka zama cikin wanda za mu jefe su, za a taru a yi maka rajamu a jefe ka. Qala rabbi inna qaumi kazzabun. Yace ya Allah, mutane na sun ƙaryata ni, sun ƙi yadda da saƙonka. Faftah baini wa bainahum fata. Allah kai hukunci tsakanina da su. Wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Ka kuma tseratar da ni da duk wanda suka bi ni cikin muminai. Allah ka sa duk mu tsira, ka tseratar da mu daga waɗannan mutane wanda an musu wa'azi, an musu gargaɗi, an ja hankalinsu, an tunasar da su, amma girman kai rawanin tsiya ya hana su su ji. Fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun. Allah ce sai muka tseratar da shi da duk wanda suka yi imani tare da shi a cikin wani jirgin ruwa wanda aka cika shi maƙil. Summa aghraqana ba'dul baqin. Sannan muka halakar da wanda suka wanzu bayan mun tseratar da Annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi. Inna fi dhalika la'aya. A cikin halakar da mutanen Annabi Nuhu, gari duniya gaba ɗaya, da kuma tseratar da Annabi Nuhu da mutanensa, Allah ya ce inna fi dhalika la'aya. A cikin wannan akwai aya, akwai izina, akwai gargaɗi, akwai abin lura, akwai darasi. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Mafi yawansu ba su yi imani ba. Dama za mu ga Allah kullum sai ta magana mafi yawa. Walakin na aktharan nasu la ya'lamun, aktharan nasu la yaqilun, sarahum la yu'minun, wa inna kathiran minan nasi lasfasiqun, fa aba aktharun nas illa kufura, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Ko da yaushe Allah kan faɗi yawa. Wa laqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Amma Allah ya ce qalilun min ibadiy shakur wa qalilun ma hum fama amana ma'ahu illa qalil qalilan ma tadhakkarun illa qalil illa qalil, sai yan kaɗan. Saboda haka Allah ya sa mu cikin yan kaɗan ɗin nan. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lalle Allah mahaliccinka shine mabuwayi, shine mai rahama. Yana daga cikin buwayarsa babu wanda ya fi ƙarfinsa, ba wanda ya isa ya taka masa birki ko ya dakatar da shi ko ya tsayar da shi daga abin da ya yi nufin shiryawa ko zartawa. Da haka in mutum yana neman zaman lafiya, su shirya da Allah, su daidaita da Allah, ya bi Allah, ya so Allah, ya girmama Allah, ya kwaɗayin rahamar Allah, ya ji tsoron azabar Allah, ya bi manzon Allah, ya zauna lafiya duniya da lahirarsa. Nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.